Wani masanin shari'a ya tofa albarkacin bakinsa dangane da wannan balahira da ta taso da wata matar aure da ta kashe wani saurayi wanda yake hidimta mata, kamar yadda wannan babban lauya ya yi bayani dangane da amsawa da ta yi na cewar ita ta yi wannan kisa. Ga dai ra'ayin wannan lauya kamar haka.
Shin a ƙa'idan shari'a, amsa cewa kai ka aikata laifi a laifi manya wanda ake kiransu capital offenses, kamar kisan kai ko wani laifi da hukuncinsa kisa ne ko kuma ɗaurin rai da rai. Shin ka amsa cewa kai ka yi, wato wanda ake kiransa confessional statement, abinda ake kira confessional statement, ka amsa a gaban alkali ko a gaban ɗan sanda, shin ya wadatar a hukunta ka? Ka'idan ita ce a'a. Iya ka amsa cewa ni na aikata laifi a capital offense bai tabbatar da cewa za a maka hukuncin kai ka aikata ba, saboda wasu wani dalili da ake cewa gwanda ka sake mutum 100 masu laifi su tafi akan ka hukunta mutum ɗaya wadda ba shi da laifi. Ka'idan tana bayani akan cewa misali yanzu abubuwa na iya faruwa ya sa ka iya furta kai kai abu wanda a zahiri kuma ba kai kai abu ba. Yanzu kai tunani a rayuwanka, akwai wani abubuwa da za ta iya ka taɓa amsa cewa kai kai saboda kawai ka guje wani abu, duk da cewa ba kai kai wani abun ba. To irin abin da ake so a guje wa kenan shine sai sa ka'idan shine ko da gaban kotu ne, idan mutum ya yi kisa aka ce wane ka yi kisan nan, sai ya ce eh, to alkali doka ta ce masa ya rubuta a'a. Su prosecutor su za su sake kawo da wasu ƙarin hujjoji da za su tabbatar da cewa wannan da ake zargi shi ya aikata wannan laifi. To saboda haka case ɗin da ya faru na Kano nan na wannan mata, ta iya yiwuwa ita ta yi, ta iya yiwuwa ba ita ta yi ba. Yanzu yana kan su prosecutors in sun zo su karo wasu hujjoji da za su tabbatar da cewa ita ta yi, amma iya amsa wanda ta yi ba shine abin da zai sa a hukunta ta akan wannan laifi ba. Wannan shine ƙa'idar shari'a, saboda wasu abubuwa da yawa suna faruwa da aka iya ganin an kai mutum kotu, duk da a zahiri ya furta cewa shi, daga baka ji an wanke shi. Duk da ba wai na ce fa abubuwa ba sa faruwa ba, abubuwa da yawa suna faruwa. Kusan kashi 90 da wani abu cikin 100 na cases da kake ga ake sake mutane su gudu, suna aikatawan saboda kawai wani influence ne na wasu kuɗi ko wani abu makamancin haka. Kun san yadda ƙasar tamu take. To me za ku iya cewa game da wannan abu? Ina sai na ji ku a comment section. Allah sa mu dace, Allah ya kare mana zuciyarmu daga aikata irin waɗannan munanan abubuwa. Na gode, sai an jima. Sunana Barista Bashir.
Wannan kenan. Kamar yadda kuka gama saurara daga bakin wannan ƙwararre kuma masanin shari'a, ya bayyana yadda ya kamata hukumomi su bi wannan lamari. Shi dai wannan lauya wanda ya yi cikakken bayani a shafinsa na sada zumunta ya bayyana yadda matsayin wannan amsa kisan kan da ta yi a shari'ance da kuma yadda doka ta tsara. Mu dai fatanmu a nan shi ne Ubangiji Allah ya ji ƙan wannan matashi, ita kuma Ubangiji Allah ya ba ta jure haƙurin wannan ƙaddara da ta hau kanta. Mun san dai cewar wannan abu ba komai ba ne face ƙaddara, kuma Allah Subhanahu wa ta'ala yana faɗa mana cewa idan mun yi imani da shi kuma mun yi imani da ranar lahira, dole mu yi imani da ƙaddara mai kyau ko akasin haka. Mu dai muna mata fata Ubangiji Allah ya ba ta ikon cinye wannan jarabawa, shi kuma Ubangiji Allah ya ji ƙansa, ya gafarta masa, ya sa aljanna ce makoma. Ubangiji Allah ya kawo sauƙi cikin wannan al'amari. Ubangiji Allah ya sa a warware wannan rikita-rikita cikin ruwan sanyi. Ubangiji Allah ka ba mu wucewa lafiya, ka sada mu da kyakkyawar ƙaddara. Ubangiji Allah ka nesanta mu da mummunar ƙaddara irin wannan. Amin summa amin.